له، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa wannan masallaci na Juma'a don gabatar da ibadar sallar Juma'a. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, Allah kuma ya sanya albarka a cikin rayuwarmu. Kamar yadda ya gabata a waccan huɗuba da muka yi akan takardar da ɗaya daga cikin malamai na Jami'ar Bayero ya rubuta kan kasuwanci, aka gabatar a wannan masallaci, musamman da aka tattara 'yan kasuwa, kuma Profesa ya sahale cewa a sa ta a cikin wannan huɗuba don wanda bai ji ba ya ɗan ji abin da aka kawo na ilimi. Wancan sati biyu da suka wuce mun yi bayani akan takarda ta farko, wanda shine gaba ta farko, abin da ya shafi wato 'yan kasuwa daga cikin magabata, wanda muka yi bayani tun daga kan annabawa da irin nau'uka na sana'o'in da suka yi ko kuma abin da suka rayu a kai, kamar hirfa da aka yi bayani. Kuma yau insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya, shine za mu shiga gaba ta gaba wadda take da alaƙa da fayyace tsakanin kasuwancin da ya halasta da kuma irin nau'in kasuwancin da bai halasta ba. Kamar yadda wancan magabata, kamar yadda muka faɗa, kasuwancin da suka yi bai hana su samu matsayi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala ba, kuma bai hana a ambace su a cikin bayin Allah ba. To irin hanyar da suka bi ta kaucewa kasuwanci irin na haramu da kuma sadar da kansu zuwa kasuwanci irin na halal. To duba da yanayin yadda wannan gari namu yake kai tsaye, saboda ɗumbin tarihi na wannan jiha ta Kano akan abin da ya shafi nau'i na kasuwanci wanda ake cewa tijara. Tijara shine siya da siyarwa kamar yadda muka faɗa, ko albai ko biyu ko alkasab. Duk waɗannan dai suna da bambanci da hirfar da ta shafi wato sana'a, wanda aka mai da hankali wajen yin wato ƙirƙirar wani abu ko ƙerawa ko kuma aikin hannu da shauransu. To kai tsaye shi wannan babi malam ya jingina shi akan abubuwa guda uku, su ne za su zama sun taimaka wajen wato cimma wato manufa ta ware halal da haram a cikin wato aiwatar da kasuwanci a cikin musulunci. Na farko, a cikin abubuwa guda uku da za a yi amfani da su ya zama shimfiɗa ko kuma su ake jinginawa ta yadda mutum zai sauƙaƙa wa kansa wajen ganewa. A tsari na kasuwanci a musulunci ana yin amfani da abu guda uku. Abu na farko, ana yin amfani da hankali, wanda ko da ba kasuwancin musulunci ba sun yarda ana yin amfani da hankali. Akwai smartness a cikin kasuwanci. Dan bayan da za a yi kana jin yunwa, ba za ka yi amfani da hankalinka ka ga ina za ka nemo wa kanka abin da za ka ci ba, ko kana da buƙatar abin da yake na rayuwa, to za ka yi amfani da hankalinka wajen yadda za ka yi ka samo wa da kanka abin da za ka zama ka yi rayuwa a kansa ba tare da ka sa kanka cikin ƙasƙanci ba. Sannan abu na biyu, ana amfani da ilimi ta hanyar yadda mutum zai sake bunƙasa sababbin abubuwan da ba a san da su ba. Dan kai amfani da iliminka mai amfani, tunda in ka koma sai ka ga cewa shi asali a kasuwanci abu ne wanda yake mai faɗi, wanda kuma yake an bashi ƙofa a buɗe, in banda abubuwan da aka zo aka ce ban da su. Muka koma sai mu ga ita kanta ƙasar da muke rayuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana ya shimfiɗa ta ne don mu. Allah yake cewa Wal arda wada'aha lil anam. Ita wannan ƙasar an shimfiɗa ta ne don bayin Allah mutane. Kuma a wani gurin cikin Suratul Baqara yake cewa huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Yace shine sarkin da ya halicci dukkanin abin da yake ƙasa ga baki ɗaya. Khalaqa lakum, ku ya halitta wa ma fil ardi jami'a, abin da yake ƙasa ga baki ɗaya. Kuma a wata aya yake cewa laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Ba laifi mutum ya danna cikin ƙasa ya tafi ya je ya nemo wato abin da yake falala ne daga gurin Allah, abin da zai rayu a kansa. To wannan ta sa malamai suka ce lallai a yi amfani da ilimi wajen faɗaɗa tunani. In wannan hanyar ta kulle, sai ya amfani da wannan. Amma a ƙarshe cikon na uku shine wanda ba dukkanin masu tsari irin na kasuwanci ba ne suke amfani da shi, sai na musulunci, shine abin da ya shafi imani. Shi kuma wannan cikon na uku shine imani. Shi kuma ta hanyar nan ne in ka tafi neman ka danna cikin ƙasa, to imani ne zai sa ka dinga bambance halas da haram. Lokacin da ka tafi nema, to ba komai ne zai zama to ya zama nama, kamar yadda waɗanda ba su da imani a tsari na kasuwancinsu komai nama ne. Kowane irin kasuwanci ne za su yi kawo musu kuɗi suna yi, ba sa duba halaccinsa ko haramcinsa. Shi sa wannan abubuwan guda uku za su taimaka mana matuƙa ƙwarai, su ƙara ƙarfafa mana gwiwa wajen idan mun tashi yin kasuwancin a samu haɓakarsa sosai. Sannan in Allah ya sa mun yi kasuwancin, kamar yadda malam ya shimfiɗa yake cewa bayan wannan bayani da Allah subhanahu wata'ala ya yi, to kuma in Allah ya sa ka je kai kasuwancin ka, ka samu kuɗinka, akwai abubuwa guda uku da duk an halasta maka su ma ka yi su. Na farko, Allah subhanahu wata'ala ya halasta maka ka taskace, kai ikirari, ma'ana idan ka nemo abinka naka ne, naka ne, kuma duniya za ka gaya kowa ya san wannan mallaka ta ne, ni na mallake shi. Allah yake cewa in tubtum falakum ru'usu amwalikum, kamar yadda yake kafa sharadi ga waɗanda aka halasta jininsu lokacin da aka halasta yaƙi tsakanin musulmai da wanda ba musulmai ba. To in ka nemi kuɗinka kuma ka tara, ya halasta wannan ka taskace kuɗinka kuma ka yi ikirari cewa naka ne, wannan babu laifi. Sannan na biyu daga cikin abin da yake a ƙarƙashin wannan shi ma, wato bayan ikirari da taskacewa, wato ka ji daɗinta ita dukiya ɗin, shi ma ya halasta, musamman ta fuskar da shari'a ta yadda, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa al'ummar musulmi cewa qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq qul hiya lil ladzina amanu fil hayatid dunya kuma khalisatan yawmal qiyamah. Cewa ka gaya musu waye ya haramta wannan kayan kawa na Allah subhanahu wata'ala da ya ba wa bayansa ya fita musu da ita. Ce ai wannan ma ya fi cancanta ga waɗanda suke su suka yi imani. Ka nemi kuɗi ta hanyar halas, ka taskace kuɗinka, ka kuma ji daɗin wannan kuɗin naka, wannan ba laifi ba ne. In dai ba abin da kai wanda yake shari'a ba ta yadda da shi ba, wanda dama mun zo gaba nan kaɗan shine shimfiɗar da za mu shiga cewa akwai abu kaza ya halasta, abu kaza kuma bai halasta ba. Amma dai ka ji daɗin dukiyarka da ka tara ta hanyar halal, Allah bai hana ka ba. Wannan ma kuma ranar alkiyama an ka zo baka da wani laifi akan haka. Sannan abu na uku shine sarrafa dukiyar kai yadda kake so da ita ta hanyar da shi ma shari'a bata hana ba. In ka ga dama ka ba da ita kyauta ma bayan ka gama tarawa, ko in ka ga dama ka ba da ita sadaka in ka gama tarawa, duk babu laifi. In ka ga dama kuma ka zo ka kafa wani kasuwancin shi ma don wasu al'ummar da ba su kai ka matsayi ko kuma dama ba su mori wannan arzikin naka. Shi ma wannan sarrafa ta ta kowace hanya da shari'a bata ce ta hana ba, to wannan shi ma a tsari na addinin musulunci babu laifi. Wannan da a cikin mukaddima ke. To Sai malam ya ce abin da ya kamata a yi shine mu ɗauki ɓangare ɗaya na tijara, duba da alaƙa da garin da muka taso, ko kuma yanzu wannan gari namu na Kano mai ɗumbin tarihi akan kasuwanci, aka kuma yadda hankali a kai cewa kasuwanci kusan shi ya kafa garin, ko kuma daɗaɗɗen tarihi ne a kasuwanci a wannan gari. Duk da cewa malamai manazarta sun kasa gano sanda aka fara kasuwanci a Kano, ba su faɗa ba su ce ga ran da aka fara ko lokacin da aka fara kasuwanci. Kamar yadda wannan ma haka yake a duniya, manazarta ba su gano sanda aka fara kasuwanci ba, saboda shi kasuwanci asali ya fara ne ta hanyar abin da ake cewa ban gishiri in baka manda. Yawanci mutum ne zai zo da buƙatar wani abu da kai kake da shi, shi kuma watakila yana da buƙatar abin da yake, kana da buƙatar abin da yake da shi, sai ya baka wanda kake da buƙata, shi ma ya karɓi wanda yake da buƙata a wurinka. To ta haka kasuwanci ya fara, har aka samu kuma wakilai na kuɗi, ko kuma a ce dinare da azurfa, wanda su ne aka ce asalin wato wakilai na kuɗi, ko da Majalisar Ɗinkin Duniya ka je, wayannan su ne dai asalin abin da aka kafa alaƙa cewa su ne asalin abin da aka yarda cewa ana iya ba da su a karɓi kayan buƙata a hannun wani. Sai kuma wasu ɗan wato kutunkutun ɗin da wasu kai daga baya aka shigar da dala saboda wasu dabaru wanda ba nan za mu shiga ba, aka ce ita ma to an baka, duk sanda kake buƙatar wannan gwal ɗin za a baka, za ka kawo wannan takardar a baka. Haka dai har al'amura suka zama haka, kowane gari, kowace ƙasa suka buga nasu wakilin da ake sauƙaƙa al'amura, kamar yadda muke gani dai kowa gashi nan da nasa. Shi yasa wasu malaman suka tashi fatawa ba, duk da dai wannan fatawar mai rauni ce mutuƙa, ba sa kallon wannan takarda a matsayin abin da ake cewa ma arziki ko dukiya ko zakka ma suke ganin ba su yi mata ba. Amma wannan tunda fatawa ce mai rauni ma malamai ba sa faɗarta. To a taƙaice wannan gari na Kano, malamai manazarta suna cewa tun wajen ƙarni na 14 wato aka fahimci burin ƙasa ta kasuwanci. Ina nufin ƙarni na 14 miladiya kenan, miladiya a wajen 1435 haka ko 36. Malamai suna komar da abun lokacin sarkin Kano Abdullahi, a wani lokacin da wa'annan suka zo Wangarawa, lokacin zuwan Wangarawa daga Mali, lokacin da Wangarawa suka zo daga Mali, suke zuwa da raƙuma masu yawa a zo kasuwar da ta fi kowace daɗewa a cikin Kano, ita ce kasuwar Kurmi. Kasuwar Kurmi ta riga kowace kasuwa burin ƙasa, in ji malaman suka ce. Kagan ka lissafa shekara 100 a ƙarni na takwas bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, yau muna da ƙarni na 14. Kaga burin ƙasar kasuwanci a Kano ya kai shekara 600 da wani abu. Ba wai fara shi ba, burin ƙasar da aka samu mutane daga sassa na Afirka suna shigowa cikin wannan gari don su siya ko su siya, su taho da raƙuma, su kawo abin da suke da shi, su sai kuma abin da wato ba su da shi su koma da shi garinsu, ya zama wata mahaɗa. Wannan shine abin da malamai suke iya ɗauko tarihi manazarta daga kai cewa wurin ƙasar kasuwanci a wannan jiha tamu ta Kano tun lokacin da Wangarawa suka shigo daga Mali, wanda gashi na akwai unguwannin ma da yanzu Wangarawan ne kawai a ciki suke rayuwa, sun zama ba su san wani guri ba in ba nan unguwar tasu ba. To bayan haka kuma abubuwa suka zo suka ci gaba da faruwa, ana ta burin ƙasa, aka samu kasuwar Sabon Gari a wajen 90s, suka ce ita ma ta bunƙasa wajen 1914, aka ce ita ma Sabon Gari kafin a yi mata wannan ginin jan bulo ɗin an samar da ita tun wajen 1914. Haka aka zo a kasuwar Kantin Kwari, ita ma wajen 1936 haka, 90s ce ita ma da ita zo, abubuwan suka sa aka samu foreigners, da an ce su suka kafa ta, mutanen da suke ba 'yan asalin Najeriya ba, su ne suka kafa ta, ko dai a ce Lebanese ko wasu makamanta haka. Saboda haka daga bayan nan kuma an samu wannan, sai aka samu kasuwar Rimi ma, ita ma a wajejen wannan lokaci an ce tazararsu bai fi shekara 3 ba, ita.
Ma kasuwar Rimi ga zai zama 1936 ko 37 haka, su ma haka aka kafa kasuwar Rimi. Daga nan kuma aka zo aka kafa kasuwar Kwanar Singa. Kwanar Singa ita ma ta girmi wasu daga cikin kasuwanni, tunda ita ma ana magana wajen 1947 haka ita ma aka kafa ta. Kankanin yanzu ita ma ta zama kusan kasuwar West Africa kusan a harkar abinci. To haka zalika in ka taho a irin su Wafa, ga Wafa nan ita ma aka ce ta girmi Ƙofar Wambai. Ita Wafa ita ma 19 wajen 59 haka aka kafa Wafa, ta kasuwar canji, sun zo da sabon kuɗi wanda ba na gari ba. Haka dai abubuwa suke ta bunƙasa ta hanyar abin da ya shafi wannan ɓangare. Haka Ƙofar Wambai ita ma daga baya aka zo aka samar da kasuwar Ƙofar Wambai, wanda ita kuma malamai manazarta tarihin kasuwanci a jihar Kano suka ce an kafa ta ne wajen 1970, a ga wajen shekara 40 da wani abu kenan da suka wuce. To saboda haka in ka kalli a garin namu sai ka ga cewa shi garin ya kafu ne akan abin da ya shafi wato kasuwanci, wanda shi ne muke magana cewa insha Allahu za mu zo mu ƙara mana kanmu wato wani ƙaimi ta yadda mutum zai daina zama yana jiran cewa watakila sai ko ya yi aikin gwamnati kawai, saboda yanayin gashi al'umma sun yawa, kuma matasa kullum suna jiran sai dai a ce su zo su yi wani aiki a biya su. Bacin gashi Allah ya ba su hankali, kuma Allah ya kaddara cewa sun yi ilimi na zamani da na addini. Da malamai ma yanzu faɗakarwar da suke yi, don Allah malaman islamiyya su ma su ɗan sa wannan harkar entrepreneurship ɗin a cikin makarantun islamiyya, a dinga koyar da yara bayan addini kuma menene za su yi su rayu su tsaya da kansu. Saboda kamar yadda muka faɗa, maganganun malaman baya da suka gabata suka nuna cewa bai kamata ba mutum ya zauna baya da abin da yake zai dogara da shi a karan kansa wanda zai yi rayu a kansa. Saboda dukkanin annabawan Allah ɗaya bayan ɗaya in ka ɗauka kowanne sai da muka kawo gwargwadon abin da ya yi a matsayin sana'a wacce yake zai rayu da ita. Haka na muka taho kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, haka aka taho kan tabi'ai da manya-manyan malaman musulunci. Za ka samu ba ci ma zaune ba ne su da suke zaune kawai ba sa yin abin da za su rayu a kansa. Saboda haka ko da mutum ba zai samu damar zuwa wajen wato kasuwancin ba, akwai nau'o'i na kasuwanci irin su mudaraba da shauransu. Za ka ga wani ya iya kasuwar, kai kana da ɗan wani abu ka bashi a haɗu a yi wannan kasuwa, a yi wannan abu da za ka dinga rayuwa a kai, ka kare kanka daga roƙon wani, ko kuma ka je ka zubar da mutuncinka a wani, ko kuma ka kare ‘yan uwanka da abokan arziki daga barin zuwa irin abin da muka ƙirƙiro da shi yanzu na zamani. Mutum ya tafi abin da ya shafe shi, wanda in a da ne da a ce mutanenmu suna kallon mutanen baya da suka rayu, da ba su buɗe wannan ƙofar ba. Sai ka ji mutum a gidan rediyo akan 25,000 ko ya tafi gidan rediyo, duk yan uwansa da suke garin nan ba a samu wanda zai masa wannan ba. Daidai ba ne haka. Ana neman kuɗi ma don a taimaki ɗan uwa. Daga cikin niyoyin da ake yi na neman kuɗi, za ka sa niyya cewa kana ma neman kuɗin nan ne don in buƙatar ɗan uwanka ta taso, ya zama to ba sai an ji su a gidan rediyo ba. Saboda haka dai a taƙaice wannan shine kusan a shimfiɗa da malam yayi na a wannan shine shimfiɗa da malam yayi akan abin da ya shafi wannan tsari na wato kasuwanci, wanda za mu mayar da hankali akan abin da yake halal a ciki da haram. Abu guda uku nan dai su ne muhimmai a yau. To malam ya zo, za mu tsaya nan insha Allah sati mai zuwa sai kuma fara ɗaukar nau'i na kasuwa ɗaya bayan ɗaya, muna faɗan abin da malamai suka faɗa a kai. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum warahmatullahi.